Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulman duniya, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da mu cikin wani daddaɗan labari da muke tafi muku da shi, wanda wannan labari lallai lallai kan faranta ran dukkanin musulman duniya baki ɗaya. Wato a cikin wannan bidiyo za ku saurari asalin irin ƙiyayyar da Amurka da Isra'ila suke yi wa Iran, ba kuma suna danganta wannan ƙiyayya ba ne saboda cewar Iran tana da wani abubuwa na yau da gobe ko kuma wani abubuwa na dukiya ko wasu ilimi ko wasu abubuwa makamancin wannan. A'a, ƙiyayya ce ta musulunci da kuma wasu ɓoyayyun abubuwa ma wanda aka jima ana tunanin menene wannan. So amma yanzu da ƙura ta kai bango, sirri ya fito fili. Na san duk mai sauraro zai so ya ji menene ke faruwa. Mai sauraro, kwantar da hankalinka. Wato wannan wata ƙiyayya ce da aka ringa nuna wa Iran sama da shekara 47. Duk wani mai karatu zai tabbatar da haka. Amma yanzu Allah ya kawo ƙarshen waɗannan kafirai, wato Iran, afuwan, wato Isra'ila da Amerika. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, Amerika ce ke goya musu baya. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo za dai ku ji kuma za ku gani dalilai, dalilai, dalilai waɗanda sun fi guda 20, sun fi 20 da ya sa Amerika da Isra'ila suka sako Iran a gaba. Waɗanda kuma daga ƙarshen Allah ya yarda, kamar yadda shi shugaban Iran na yanzu kenan ya yi magana, kanta Amerika ba Iran ba, suna da ƙarfin da za su iya shafa tarihinta a doron duniya. Ba ma magana Isra'ila ba. Afuwan, ba ma magana Isra'ila ba. Isra'ila wa yake ta ita? Wa yake ta Isra'ila? Ai yanzu an wuce wajen maganar Isra'ila ne. Sannan kuma ya bugi ƙirji a duniya cewar duk wanda ya ga yana da ikon da zai iya taimaka musu ya shigo, za su gwabza da shi. Kar fa ku manta, wannan ikirari yana yi ne a karan kansa fa. Ba fa ana suna neman taimakon wata ƙasa daban ba ne a gefe, a'a. Iran ta daki ƙirji ta ce za ta iya komai da kanta. So afuwa mai sauraro, kan na cika ku da surutu da yawa, bara ku ji yadda labarin ya kasance, sai kuma a yi sauraro lafiya. Kar a manta a ci gaba da mana subscribe da kuma like da sharing, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon aikinmu. A yi sauraro lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirci. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum.
Shin me yasa Amurka da Isra'ila suka dage akan sai sun ga bayan Iran? Me yasa suka shafe gwamman shekaru suna sanya mata takunkumai, suna shirya mata ɓoyayyen hare-hare, kisan gilla, barazanar yaƙi da kuma yaɗa farfaganda akan ta marar karewa? Suna gaya wa duniya cewa saboda tana son mallakar makamin nukiliya ne. Suna cewa saboda tsaron duniya da zaman lafiyar ta ne. Amma a duk lokacin da muka zurfafa kallo, wata ɓoyayyar gaskiya ce da ba sa so duniya ta sani muke gani. A ƙarƙashin kowanne kanun labaransu akwai manufar yaɗa ƙarfin iko, mamaya, ramuwar gayya da sanya tsoro a zukatan duniya domin ci gaba da kwashe arzikin ƙasashe. Don haka wannan rikici ba wai akan iya takaddamar mallakar makamin nukiliya ba ne, amma domin fahimtar dalilin da yasa suka kwashe tsawon shekaru 47 har zuwa yau suna kai wa Iran mabambantan hare-hare, dole mu nazarci wasu dalilai guda bakwai waɗanda duk wata azzalumar daula ba za ta kwantar da hankalinta a kansu ba. Na ɗaya shine kwaɗayin tarin arzikin makamashin Iran da ƙasashen yamma ke yi. Ƙasar Iran na zaune ne akan ɗaya daga cikin manyan arzikin makamashi na duniya, wato tana da ajiyayyen man fetur kimanin ganga biliyan 208.6, baya ga raguwar manyan albarkatu irin su iskar gas. Wannan ya sa Iran ta zama ƙasa ta uku mafi yawan ajiyayyen man fetur a duniya bayan Venezuela a mataki na farko, Saudiyya a mataki na biyu, sannan sai ita uwar cika bakin, wato Amurka, a mataki na tara. Arzikin man Iran ita kaɗai yana wakiltar kusan kaso 12 ne cikin 100 na dukkan ajiyayyen man fetur na duniya.
Wanda zai iya ɗaukar da tsawon shekaru 170 zuwa 200 masu zuwa ba tare da ya ƙare ba. Arzikin man fetur ɗin Iran shi kaɗai ya kai na jimillar ƙasashen Turai guda 43 bayan an cire Rasha. Don haka wannan kaɗai ya isa ya zama babbar barazana ga ikon ƙasashen yamma ga duniya. Sai dalili na biyu, wato fafutukar ƙwace ikon tafiyar da yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya haɗa da hanyoyi, albarkatu, soji, siyasa, tattalin arziki, al'adu da makamantansu. Bayan ɗimbin arzikin makamashin da Iran take da shi, kuma ta samu kyakkyawan wurin zaman da ya fi kowanne dacewa da ita a matsayinta na mai hamayya a wannan yanki. Ku duba taswira ku gani. Daga arewacin Iran akwai ƙasashen Asiya ta Tsakiya da yankin Caucasus tare da gabar tekun Caspian. Daga yammacinta kuma akwai Iraki, daga nan sai hanyoyin da suke kaiwa zuwa gabashin tekun Bahar Rum da kuma yankin bakin teku, wato Black Sea. Daga kudanci kuma tekun Fasha ne da mashigar Hormuz, wata karamar mashigar teku wadda ake fitar da makamashin ƙasashen tekun Fasha zuwa kasuwannin duniya, wanda a taƙaice kashi 20% na man fetur ɗin duniya ke bi ta wannan mashiga. A gabashin Iran kuma akwai Afghanistan da Pakistan, waɗanda suke buɗe hanyar zuwa kudancin Asiya da kuma tekun Larabawa, wato Arabian Sea. Haka kuma Iran tana da muhimman tashoshin jiragen ruwa kamar tashar Chabahar, wacce ke zama ƙofa da ke haɗa tekun Indiya da hanyoyin kasuwanci da ke shiga cikin nahiyar. A taƙaice dai, kasancewar Iran a daidai wannan wuri yasa take da muhimmiyar rawar takawa a tsarin makamashi na duniya. Saboda komai kankantar tangarɗar tsaro a kanta na iya girgiza kasuwannin duniya tare da tayar da farashin makamashi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan yasa ta zama babban cikas ga ƙasashen yamma wajen mallake dukkan yammacin Asiya, musamman ma burinsu na faɗaɗa manufarsu ta Isra'ila babba, wato Greater Israel, wadda suka tsara domin mamaye ƙasashen musulmai masu yawa na wannan yanki. Shi yasa iko, tasiri da kuma tsaron ruwan da ke kewaye da Iran suka zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan tattaunawa na siyasar duniya a wannan zamani. Duniya kuma ta kasa karɓe ikon tafiyar da wannan wuri daga hannun Iran har zuwa wannan lokaci. Sai dalili na uku, kare tsarin cinikin makamashin duniya da dalar Amurka, wanda suke cewa petrodollar. Domin man fetur wani sashi ne kawai na labarin. Ainihin ikon yana cikin kuɗin da ake amfani da su wajen siyan wannan fetiri. Tun daga shekarun 1970 yawancin cinikin man fetur na duniya ana yin sa ne da dalar Amurka. Wannan tsarin da ake kira petrodollar ya ƙarfafa matsayin dalar Amurka tsarin tattalin arzikin duniya. Domin a duk lokacin da wata ƙasa ke buƙatar mai, a mafi yawan lokuta ba za ta iya siya da kuɗin ƙasar ta ba, sai dai da dalar Amurka. Hakan ya tilasta wa ƙasashen duniya mallaka tare da adana dala, wadda ke taimakawa wajen ci gaba da ƙarfafa tattalin arziki da darajar kuɗin Amurka yayin da na wasu ƙasashen ke rugujewa. Wannan yasa ake yawan samun hauhawar farashin kayayyaki a sassan duniya a lokuta mabambanta, yayin da Amurkan ke kwashe riba mai tarin yawa ko da ba a yi kasuwancin da ita ba, amma muddin an yi da wannan kuɗi na ƙasarta. Ita kuma Iran ta fara ƙalubalantar wannan tsari tun da daɗewa ta hanyar sayar da mai ba tare da amfani da dala ba da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninta da wasu manyan ƙasashe. Don haka Iran tana barazana ne ga tsarin kuɗin mamaya na duniya da ke tallafawa ikon ƙasashen yamma tare da durƙusar da na ragowar ƙasashe. Shi yasa ƙasashe irin su Venezuela da Iraki a ƙarƙashin Saddam su ma da suka gwada ba a bar su sun kai labari ba. Saboda idan wannan tsari ya rushe, to wannan daula ta mamaya za ta rasa ɗaya daga cikin manyan makaman yakinta. Sai dalili na huɗu, wato kassara tasirin ƙasashen musulmai domin gurgunta buwayar addinin musulunci a faɗin duniya. Bari mu faɗa wa kanmu wata gaskiya, ko muna so ko ba ma so, Iran tana wakiltar wani abu ne da ke kaɗa hantar tsarin ikon ƙasashen yamma. Ƙasa da aka gina ta akan tsarin siyasar addinin musulunci wadda ke jaddada adalci ga kowa, 'yantar da tunanin ɗan adam, taurin kai da ƙin sallamawa azzalumai, rayuwa ba tare da cutar da wasu ba da kuma bautar Allahn gaskiya. Waɗannan manufofi hannun riga suka yi da ra'ayoyin yamma, domin san ba su dace da tsarin da suke kai a yanzu ba. Al'adar su ƙazamin wasan siyasa, mamaye ƙasashe, wariyar launin fata, rayuwar gaba gaɗi da babu addini a cikinta da kuma kwashe arzikin wasu. Wannan shi yasa Iran ta tsaya musu a makogaro, kuma suka kwashe tsawon gomman shekaru suna kitsa mata makirce-makirce daban-daban, sanya mata takunkumai, kai mata hare-hare, karkashe mata shugabanni da masana. Amma Iran har yanzu tana tsaye bata faɗi ba, kuma har tana iya taimakon wasu ƙungiyoyin musuluncin da ke ƙasashen yankin na yammacin Asiya domin su ma su kare iyakokinsu daga mamayar yamma. Lebanon, Iraki, Yemen, Syria da Palestinu duk sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo cikas ga manufofi musamman na sahayuniyancin da ke burin kafa Isra'ila babba. Wannan ba wai kawai turjiya ba ce ba, wannan wata babbar alama ce. Alamar da ke nuna cewa za a iya ja da ikon ƙasashen yamma kuma a tsaya da ƙafafu. Don haka duk wata nasara ta Iran tana ƙara fito da wata ayar tambaya ce ga duniya ma baki ɗaya. Shin idan Iran za ta iya, mu me yasa ba za mu gwada ba?
Wannan kuma babbar barazana ce da ka iya sawa ƙasashen Musulmai su yi wa Amurka bori, gashi sun fita arziki kuma ita take juya su. Sai kuma dalili na biyar shine ramuwar gayyar hamɓarar da karen farautar Amurka da abokan cin mushenta da mutanen Iran suka yi a shekarun baya. Duk waɗannan matsaloli da Iran ke fuskanta tsawon lokaci sun fara samo asali ne daga abin da ya faru a shekarar 1953, a lokacin da Amurka da Birtaniya suka kifar da gwamnatin Iran ta wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Muhammad Musaddiq, sanda ya yi ƙoƙarin ƙwace ikon harkokin man fetur na ƙasar daga hannun kamfanonin waje. Sai suka naɗa karen farautar su Shah Muhammad Reza Pahlavi a matsayin sabon babban jagoran ƙasar, wanda ya gudanar da gwamnatin rashawa, sharholiya da kama karya, sannan ya bawa Amurka da abokanta cikakken iko akan arzikin ƙasar. Amma a shekarar 1979 kusan kafatanin jama'ar Iran ne suka fito suka kifar da gwamnatinsa, suka dawo da Ayatollah Ruhollah Khomeini a matsayin jagoran koli, wanda ya dawo da tsarin addinin Musulunci a ƙasar. A shekarar 1989 Allah ya yi wa Ayatollah Ruhollah rasuwa, sai aka zaɓi Ayatollah Ali Khamenei a matsayin sabon jagoran koli na Iran. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, tsawon shekaru 47 kenan Iran na fuskantar matsin lamba ta ko'ina, duk da nufin ɗaukar fansa da kuma mayar da gwamnatinsu ta amshin shata, amma har yau sun kasa yin nasara a kanta. Dalili na shida, takaddamar mallakar makamin nukiliya, wanda shine aka fi tattauna a kansa daga cikin batutuwan Iran a yau sama da kowanne. Amma bari ku ji wani munafurci da ba sa magana a kansa. A shekarar 1957 Amurka ce ta taimaka wa Iran wajen fara shirin nukiliyar ta lokacin mulkin Shah karen farautar su. Amma bayan juyin juya hali sai suka fara cewa wannan shiri barazana ne ga zaman lafiyar duniya saboda makami ne mafi haɗari. Bayan mafi yawan ƙasashen da suke yi wa Iran wannan yarfa su ma sun mallaki tasu nukiliyar sun ajiye kuma ba su lalata ba. Iran kuma ta ce ba za ta zuba ido ƙasashe masu makaman nukiliya su hana ta mallakar abin da suka mallaka ba, kuma ko da ta fasa ba za su bar ta ta zauna lafiya ba. Bayan matsin lambar da ake yi wa Iran ya yi tsanani daga ƙasashen duniya da dama, a shekara ta 2015 an cimma yarjejeniya da Iran da ake kira da Joint Comprehensive Plan of Action, wato JCPOA, dokar da ta takaita shirin nata daga na makami zuwa na makamashi kadai wanda ake amfani da shi wajen samar da lantarki, magunguna da bincike kadai. Amma daga baya Amurka ta janye daga wannan yarjejeniya a lokacin shugabancin Donald Trump. Kuma duk da cewa har zuwa yau babu wata tabbatacciyar hujja da ke nuna cewa Iran ta mallaki wannan makami, amma wannan shine babban dalilin da Amurka da 'yan uwanta ke yayata wa duniya a matsayin dalilinsa na yakar Iran, duk da cewa har yau ba su gabatar da wata hujja gamsasshiya ba. Dalili na bakwai kuma na ƙarshe shine fushin ƙasashen yamma akan Iran saboda yadda take zubar musu da mutunci da barazanar kawo ƙarshen mamayarsu. Saboda duk wannan yanayi da Iran take rayuwa a ciki, bata sare ba, ta tsaya tsayin daka tana kare kanta. Ta zuba jari sosai wajen haɓaka fasahohin tsaronta da sojinta. A hankali Iran ta gina manyan makamai, ciki har da masu linzami da ke tafiyar nisan zango domin iske abokan gaba, jiragen yaƙi marasa matuƙi da kuma fasahar yaƙin yanar gizon da ke ƙalubalantar fasahohin ƙasashen da ke cikawa duniya baki. Ta hanyar farmakarsu da lalata su, wadda hakan ke fito da rauninsu tare da karya farashinsu da darajarsu a kasuwannin duniyar da ake fafa da su. Wannan kuma babbar hasara yake jawo wa ƙasashe irin Amurka, Isra'ila da abokan cin mushensu, domin kerawa da siyar da makamai ga ƙasashen duniya na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke gina musu tattalin arziki. Iran ta ci gaba da ƙarfafa dangantakarta da manyan ƙasashen duniya da a yau suke shirin karɓe ƙarfin iko daga yamma, irin su China da Rasha. Sannan ta shiga ƙungiyoyin haɓaka tattalin arziki da haɗin kai irin su BRICS da Shanghai. Wannan kuma shi ya zamo babban dalilin da ya sa Amurka da Isra'ila suka fi son ganin bayan Iran a wannan lokaci. Wato tsoron buɗe ƙofar sabuwar duniyar da ba Amurka da sauran ƙasashen yamma ba ne jagororinta. Kuma wannan dole ne fa sai ta faru, domin babu wata daula da ta taɓa dawwama tana mulki a doron ƙasa. Haka zalika, domin ƙwace wannan ragama daga hannun Amurka a yau babu abin da bai hau layi ba. Amma irin waɗannan bayanai su ne ba sa so duniya ta dinga sani, domin suna kaɗa hantarsu, amma mu kuma muke yaɗa su. A bidiyo na gaba ma zan kawo mana dalilan da suka sa ba za su yi nasara akan Iran ba. Ni dai na yi nawa kuma na fita, don haka kuma kada ku kalli wannan bidiyo, ku bar waɗannan bayanai ga iyaka ku. Ku dangwala masa alamar yatsa, ku yaɗa shi, sannan ku bayyana ra'ayoyinku a sashin tsokaci da ke ƙasa, domin hakan zai matuƙar taimakawa wajen ƙara tura bidiyon gaba. Kada ku raina ɗan wannan aiki da za ku yi, domin wannan ba iya aiki ba ne kawai, wata babbar gudunmawa ce da ba za ku iya kamanta tasirinta ba. Sunana ɗan Afirka, ni musulmi ne, ni ɗan Afirka ne, kuma ni baƙar fata ne. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Mutane da yawa na ganin cewa Rasha, North Korea da China ba sa taimakawa Jamhuriyar Musulunci a wannan yaƙin da take.
Amma sai Jamhuriyar Musulunci ta fito da wani abu inda za ku tabbatar cewa to tabbas suna tare 100% a bayan fage wannan yaƙin da suke yi tsakaninta da haɗin gwiwa Amurka da Isra'ila. A'a, an ji Jamhuriyar Musulunci ta kulle mashigar Hormuz, amma ta ba da wani sharɗi: duk ƙasar da take so a buɗe mata man ta ya wuce da kayayyakin da su wuce salin alin, to sai dai in ta yadda ta daina alaƙa da dala, wato za ta koma cinikayya da kuɗin China na yuan. Ta kuma ƙara cewa duk ƙasar da take so a buɗe mata mashigar Hormuz ta dinga wuce da kayanta, to za ta dawo tana siyan mai a Rasha. Wato ma'ana sun kulle mashigar Hormuz, amma sun saka sharuɗa na a samu ƙarfin tattalin arziki a China da Rasha. Kun ga kenan idan har Rasha da China ba sa taimakon Jamhuriyar Musulunci, ta yaya za su ba su wannan ƙarfin? Ta tabbata Jamhuriyar Musulunci tana samun tallafi kai tsaye daga Rasha da kuma China. Tabbas dole Amurka da Isra'ila su ci kokawa, domin idan aka ce za a yi wata wata ko za a yi amfani da ƙarfin soja wurin danne Jamhuriyar Musulunci, to waɗannan ƙasashe China da Rasha Allah zai yi amfani da su wurin tabbatar da addinin Musulunci domin su shafe Amurka ma gaba ɗaya daga doron ƙasa. Ya Allah ka amince, Allah kai mu wani lokaci da idanunmu mu ga faɗuwar Isra'ila da Amurka da kuma kafuwar ƙasashen musulmi da kuma haɗin kansu baki ɗaya, Musulmi da Shi'a.